Ina cikin wani yanayi, it's not shameful to me. Ba na kunya komai da ka sani, in dai zance na gaskiya ne. Abba, ka taimake ni, ina cikin wani yanayi. Yanda na je na dinga gaban gidan kurkuku ina zama, ana ajiye ni kawai saboda buƙatar Abba ta biya. Ya kamata malam a ce ka taɓa ce min sannu. In kuma baka taɓa ce min sannu ba, in na nuna fushi na, da abin da zaka faɗa a kaina ka daɗe baka faɗa ba. Ni wahalar ni na shawo ta, zaman ni na yi. Kai kuma yanzu koke da kuke ganin cewar ku ne 'yan siyasan ma gaba ɗaya ma kun karɓe, mun ba ku, mun kuma yadda.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Gaskiya ne, yanzu ana cikin gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamna na jihar Kano, kuma mai yin abin da ya dace ga tunanin mutanen Kano. Shi yasa mutanen Kano kaga sun raja'a kuma sun yarda da duk abin da gwamna yake yi, duk da dai ni kaga ban zaɓe shi ba.
Me yasa?
Ni na zaɓi Nasiru Gawuna ne, saboda duniya ma ta yi mamaki, don a social media kowa ya ga wannan.
Amma Kwankwasiyar ka bari ko dai ka canja ra'ayi ne a lokacin da ake zaɓen?
To ai Kafin in bar Kwankwasiya, ka san gwamnoni nake jin guda uku ne muka yi su. Rainal ainihin wanda yake 'yan siyasa, mu ne muka fito muka yi duk abin da muka yi wajen samuwar gwamnati 1999. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama gwamna a jihar Kano. Shi ne dai farkon dawowar demokaradiyya. Amma ana cikin wannan tafiyan ma, in baka manta ba, shi kansa gwamnan farar hula na farko, Allah ya ji ƙanshin rahama, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, lokacin da Gambo Ɗan Fas da Bala Muhammad Gwagwarwa suka satin da suka dawo gidan Rabi'u Musa Kwankwaso, nake jin a satin na koma gidan Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, na zama mai magana da yawunsa, Allah ya karɓi ransa. To dole za ka ce ni ɗan siyasa ne. Mu siyasa muke yi, kasa ta ake a faifai. Ka sai gida ka buge, ka sai mota mai tsada da leda a cikin kujeru, ka zauna a ciki kana tuƙawa, shine siyasar? Ko kuma a'a, shi talakan da yake neman mafita a wajen ka kai ɗan siyasa? Kai in ɗan siyasa ne, kowane irin ɗan siyasa ne, abin da aka san ka da shi ka kawo wa su talakawa wanda ba za su iya ganin mai mulki ba, ba su iya zuwa kusa da mai mulki ba. Shi yasa ni a jihar Kano duk wanda yake faɗan abin da zai faɗa, in dai a kaina ne, ni Mustapha ɗan auta ga Mamman Bature sarkin Baburawa na farko kuma a garin Kano, ka daɗe baka faɗa ba ko me sai ko me ka faɗe shi kawai ra'ayinka, duk da in ka ebo, amma ni na gode ma Allah.
Yanzu a wace tafiya kake?
Ni ina NNPP, jam'iyya mai kayan daɗi.
Amma duk da cewar baka zaɓi gwamnatin ba, kuma wani ƙwarin gwiwa kake da shi na cewar har yanzu kana cikin jam'iyyar?
Ai duk Kano, jihar Kano, abin da ya fita da hankalin mutane na ɗaya, ɗan Kwankwasiya a cika mai alkawarinsa yadda ya dinga kamfen. Don ka san tun lokacin da na fito da Abba takara, ni Mustapha ni na fito da Abba takara tun yana kwamishina Works and Housing, tun mutane suna ganin hauka nake yi, yau ga shi ne gwamna a Kano. Kuma wannan abin da ya sa na tsaya na duba gabas, na duba yamma, duk wanda muka fitar gwamna a wanda suka buƙaci gwamnan, duk wanda ya zama, ba wanda ba zai iya yi masa shi daɗi na radiyallahu anhu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba wanda ba zai iya maimaita masa abin da Ganduje ya masa ba. Na Ganduje ma sai ya zama wasa. Kuma ni ka san 2015 na yi tsalle a garin nan da dare kafafuwa na ce san ban yadda ba, Abba shine ɗan takara. Amma da aka fi ƙarfi na, ba fi ƙarfin Allah ba, na gudu na tafi na zama ɗan Kaduna. Allah ya yi Malam Nasir El Rufai a gwamna 2015, mu ne muka yi shi. Duk ɗan Kaduna in yana raye ka aika mar da saƙon nan, mu muka yi Malam Nasir El Rufai har ya zama gwamna. Malam Nasir Ahmed El Rufai sai da ya zo shafe shekara 8, a ƙarshe Allah ya nuna masa shi kansa.
Kwankwason ne duk abin da ya yi 2019 da abin da suka yi duka, Allah ya zo ya nuna shugabancin jam'iyyar APC ma Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya deserve ya zama musu mataimakin shugaban kasa. To in ba Allah ba, waye zai maka wannan?
Abin da zai ɗaure al'ummar jihar Kano kai shine kana jami'ar NNPP, amma a wannan zaɓe na 2023 ka ce baka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf ba.
Ƙwarai kuwa.
To me yasa kenan?
Ban cika son wannan bayanin ba, saboda ni da Abba sai Allah. Ko lokacin da shi Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu anhu, daɗi nawa, ya yi takarar shugabancin ƙasar nan, ana ruwa, in ba zan manta ba, muna ta jiran mu wa Galadima za mu je Wadata Plaza sayan bom na takarar shugabancin ƙasa. In su mai girma Comrade Aminu Abdulsalam da su Ɗangwani da sauransu, duk su suna iya shiga cikin turmutsutsun a cikin headquarter, amma Abba shi da waye a gefe ana ɗan yayyafi ma yana jiƙa mu, shi da Mustapha Sani a gefe. Amma wani tudu wani gangare, ni ma ɗa ne kamar yadda kowane ɗa yake ganin ɗa ne. Yanda na je na dinga gaban gidan kurkuku ina zama ana ajiye ni kawai saboda buƙatar Abba ta biya. Ya kamata malam a ce ka taɓa ce min sannu. In kuma baka taɓa ce min sannu ba, in na nuna fushi na, da abin da zaka faɗa a kaina ka daɗe baka faɗa ba. Ni wahalar ni na shawo ta, zaman ni na yi. Kai kuma yanzu ko ke da kuke ganin cewar ku ne 'yan siyasan ma gaba ɗaya ma kun karɓe, mun ba ku, mun kuma yadda. Amma daɗina da gobe ai saurin zuwa. Wancan wahalar da muka sha, kina da tabbas ko kana da tabbas mu a haka za mu ƙare a cikin wahalar? Tana iya yiwuwa sai ƙarshen mu ya zo, muwa kuma Allah ya jibe mu da takumashin da yake samun wasu, kamar yadda yanzu aka ga yaran da ake ba mukamai. Can you imagine SASA ko wani PAP, kaga suna wani doro ana gadara. Kai yanzu kai in kai likita ne ko kai wani ma'aikaci babba ne, duk girman ka ba za su ganka da mutunci ba. Kawai su ne 'yan siyasa, kuma ƙarya suke yi. Kwatan kwata na farce na ba su kama ba. Masallaci nawa ka ɗauka ka gina? Ba wai ka sa ka yi magana, magana ka ta jawo gwamnati ta sa ta a write it and put it to any executive elected governor each state you are, kowace jiha kake. Na je Kaduna na hana shifting a Barakallahu, na kai transformer a ƙarƙashin Sanata Shehu Sani. Na je na kai Marabar Jos na hana. Irin abin da muka yi a siyasa a Kano, Kanawa, haka muka je muka yi wa 'yan Kaduna tun muna mu 26. Sojojin baka ma ba san me, ɗan jarida ma bai san me sojan baka ba.
Amma kamar da kai wannan jawabi, idan aka ce zuwa yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf bai neme ka ba, abin zai taɓa al'ummar jihar Kano. Ina gidan gizon yake saka ne to?
Wannan a yanzu na ce ga Abba in yana gari, ba wanda zai tare min hanya, tunda ina da wadasa gagi, shi ainihin shugaban ma'aikatan gidan.
Amma me yasa yanzu ba?
Tare muka yi gidan Rimi da shi. Lokacin Kwankwaso ya je Zamfara, gwamnan Zamfara zai bar NNPP zai dawo PDP, an gayyaci Alhaji Abubakar Rimi, an gayyaci daɗi na radiyallahu anhu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma mun je wannan taron, wanda yake wajen ya ga abin da ya gani. Batun da mahaifiyata ta haifan ban taɓa zama da gwamna executive mai ci elected sai akan gwamnan Zamfara. Da Alhaji Abubakar Rimi ya ƙara wata birak a garin a duniya, wallahi azim, in kuɗi ne mutane suke ganin shine siyasa, da duk Kano a yanzu ba wanda zai haɗa kaina da shi a samun kuɗi. Ni na ga abin da na gani, ni na ji abin da na ji a wajen wasu gwamnonin daban, ba gwamnonin Kano ba. Abba Kabir Yusuf yana sane, ya san waye ni, na san waye shi, na san abin da zai iya, na san abin da Abba ba zai iya ba, da ban fito da shi takarar gwamna ba. Tun da Abba ya zo duniya, ya faɗa jiya, ya faɗa shekaran jiya, bai taɓa zaton zai tsinci kansa a wannan lokacin da ya kira ni Ministry of Work and Houses, da ya ce kowa ya sauka sai ni kaɗai. Ya ce wa ya sa ka? Na ce Sunusi Siraju. Kuma na kira Sunusi Siraju, yana ina, muka yi mahaɗa, na ce mata ka ji fa abin da ya faru.
Tunda shine maɗaurin Kwankwasiyar gaba ɗaya, amintacce ne kuma yadda jan Kwankwasa ne. Amma duk wanda ka sani, irin su Yusuf Ciro Makuta ma, Allah ya ji kanshin rahama, ran da aka zo gidan gilas, ga Aminu Babba Ɗa Gundi, ga Faruku Iya, ga Bashir Garba Lado yana so ya tafi sanata. Gaba ɗaya Nasarawa mazaɓa 11 ce, duk wani sakatare da ciyaman na mazaɓa yana wajen. Ni ne a ƙarshe ƙofar da zaka shigo, duk an cika. Talla mai anguwa shine jagoran Tarauni har gobe, shine ya tashi on behalf of Yahaya Bagobiri, shine jagoran mu yan Nasara. Ya ce, "Ranka daɗe, barka da sallah maka ka maka, amma mutum ɗaya ne zai magana a cikin taron nan, Mustapha mai tsohon suna." Na ji wani ras aka ce zo ba, na ce, "Sorry to say sa, jiya mu ne mu samu sallar Idi ba, mu ne muka zagaye gidan Salisu Ayo, wanda yanzu Salisu Ayo shine shugaban APC na Nasarawa Local Government. Na ce mu ne muka zagaye gidansa da addina da barandamai, muka karɓo takardar da executive shida suka sa hannu. Ka ba da umarni ni Mustapha a kore ni daga jam'iyyar PDP." Ni zai da aka tashi daga taro nake tambaya, haka yi ya sun koyar da kansa ƙasa kawai. Shi yasa nake gaya ma, mu fa 'yan siyasa ne, mu da mu ake yin komai, ba labari muke ji ba. Irin yaran da suna jin mu daga lokon suna gida yanzu su ne fa 'yan rediyon.
Kar a ce duk wannan gwagwarmaya da ka sha a baya, yanzu ka bari wasu sun zo daga baya baya sun sha gabanka, kuma sun ma fi ka kumbar sosa a gwamnatance.
Shi ne muke ce maka mu ba za mu saki Allah ba. Shi mai girma Nasiru Gawuna, karimi fasihi, ai da Nasiru da Abba duk ɗaya ne. Wani abu aka cusa mana ne a cikin siyasar ta ba, har cikin gida, har cikin manya, har cikin yara, har 'yan kasuwa da ake mana gorin ba mu da sana'a. To mu ba mu da sana'a sai siyasa. Yanzu na fara ɗauko maka su ɗaya bayan ɗaya, Allah sarki, irin su mai gida na Alai Sani Makale, ga su kuma irin abokina zan ce Soja Kantin Kwari, ga kuma irin su yara ma wanda suka wuce, wanda suke na fito daga kurkuku, suke bani riga sa, suke bani wando sa, suke bani kuɗi in kashe.
Yanzu baka neman wani abu daga wurin Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan?
Tunda yanzu rusan da ake yi a Kano, nawa shi ya fi ɗaukan hankali a ofishin KNUPDA, tunda har na san zan iya rubuta takarda in tura MD ko kwamishina, buƙata ta tabiya. Ni nake da bukatu da dama ma a wajen Abba. Tagarji Primary School, Tudun Murtala, Nasarawa Local Government.
Wai a karan kanka ba wani abu da kake so amma?
A karan kaina ne yake buƙata kuwa.
To kamar me da me da me?
Kuɗi kawai, kuɗi kawai, don in gyara rayuwata, in gyara ta wasu ma.
To amma tun da ka ce za ka iya zuwa kai tsaye ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, me yasa yanzu baka?
Lokaci ai bai ba, sai ka ce kwalamamme ko wani maye. Wahalar da aka sha a baya, ko shekara ɗaya ne ka bari ta gangaro, ka fara gane ma yaban da kake, abin da yake yi, abin da Abba yake yi duk gaba ɗaya, waye zai gaya min? Ni Mustapha, ni sai dai in gaya ma, sai dai ni in gaya ma, kowaye kai, sai dai ni in gaya ma, tunda ni na san shi tun yana fiye.
To amma zaɓen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kai, ba a iya cewa raba kafa kai kila?
Ko naira idan tun da na fito daga kurkuku sakamakon ibtila'in da ya faru da ni, in na taɓa face to face da Nasiru Gawuna, ko na taɓa waya da shi, ko ya taɓa ban ₦10, kada Allah ya sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To me yasa ka zaɓe shi?
To ku wannan tashar ta Freedom Radio kuna ɗaya daga cikin wanda kawo maslaha, kuma wanda in na haka ma ni ina ganin ban yi laifi ba. Ran da rediyon nan naku na shigo na ce wa Allah ya yi wa Annabi, ba shi kaɗai ba, da musulman duniya gaba ɗaya su yafe mu kuskuren da ne. Ɗan musulmi ne fa ni gaba da baya. Na ce na yi kuskure, kuma har kuka sa mutane har na samu canjin suna saboda tasirin da sunan da yake, mutane suke ganin kamar ni ban ma san ina hanyar tarbiyya take ba. Ai wannan kafar yaɗa labaran ina proud da ita, musamman Garzali da ɗan uwa Rano. I the best journalist I have kenan in this state.
Dan yanzu kuma aikin jaridan baka gani, wannan so yake fi wannan dole, wannan so yake fi wannan. Ai hannu baka hannu ƙwarya yake ta yi a kowace ai. Shi yasa inda kalli press yanzu a ko ina ne sai mu gaisa kawai, in yi gaisuwa kawai kalle su. Su ma dole sai wannan ya kamo wancan da wancan ya tafi. Allah ya ji kan Muhammad Suleiman Gama, ba dan ya mutu.
Wai magana ake ta me yasa ka zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna baka zaɓi shi gwanin naka ba?
Ni kuma zama ni Kuma labari nake ba wa mutane ko ina da ko ina, kwakwalwar ta shiga. Dole mu san jiya, mu san yau. An tone-tonen ko kuma gyare-gyaren ko kuma maganar tana kawo gyara, ai mu muke da maganganun da za mu kawo gyara. Karfa ka manta, a jihar Kano nan har wannan frequency din naka da sauran gidajen rediyo na dinga dakatar da kaina da kaina cewar na daina magana a kafafen yada labarai. To saboda haka ni ban ga wani abin mushkila ba a wannan. Wanda ya yi abin yaba, ka yaba mar. Inda ake ganin akwai gyara, kai in baka sani ba akwai gyara. Sa'a ku ɗaya an kafa wannan gidan Freedom Radio a hannun da hannun dama. Ta riga ta kafu ne, ba wai ina zaga ta bane, no. Duk inda aka yi ba daidai ba, mu idan mu da hankalin mu yana gani.
Yanzu ga wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf tana kotu, ana dab da zaman a ɗaukaka ƙara. Idan Nasiru Yusuf Gawuna ya nasara,
Ni ba a yi min magana, ba a kakkai min wannan magana, ba a yi min magana kotu.
Watan da ka zaɓe shi, idan ya nasara zaka koma APC?
Ya kai ni inda ya aje ni. Ka san ni ba na rago da Allah. Ya ce Allah ya yi riko da hannun Kabiru, Abba Kabiru Yusuf. Muka ce amin. A ranar na yi kamfin dama ai wajena ne.
Ka ƙara koma ka zauna daram kenan.
Daram. In kuma akwai wani yaro da yake ganin ya iya social media ko ya iya rediyo, wai bar ganin mun shiru ko kuma muna wani baya-baya, sun mai da abin kasuwanci ne. Kuɗi kawai ita ce siyasar yanzu.
Menene sakonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano da ma Najeriya?
Saƙonmu na ƙarshe ɗaya ne, kamar yadda ka yi tambayan nan. Mun ji wai abokanan aiki ma, wasu 'yan uwan in suna hira ko suna rediyo, zaka ji suna cewa Abba ya taimaka, Abba ya taimaka mun, ina cikin wani yanayi. It's not shameful to me. Ba na kunya komai da ka sani, in dai zance na gaskiya ne. Abba ka taimake ni, ina cikin wani yanayi. Kuma irin su Halima Mandawari da shi wannan sabon matashin nan yaro na Kwanan Sharaɗa, man Kwanan Sharaɗa, shi ma na ji shi, duk ina gode musu. Taimako ba wanda yake taimako, amma mu yi taimako, mu nemi taimako kuma ta kyakkyawan hanya. Yanzu na ce zan buɗe ma hanyoyin da suke samun kuɗi a rediyo. Ni ai na gode Allah, ga Faiza Alfindiki ya zama ciyaman local government. Mutanen da duk muka hore su da yawa a rediyo, ka faɗa ka ƙara faɗa, sun zama wani abu da yawa. Mu da ake ganin ake cewa ba mu da haƙuri ko mun bi, amma kyan irin wannan ka kamo wanda ka san balagaggen rikakken masani ne a rediyo, kuma ya san abin da yake, kuma yana da taimako da yawa jama'a. Kamar ni da na sha kai India, Cairo, na kakkai mutane, an mun approval, Kwankwasa ya mun masallatai da na giggina ba adadi. Ka fito ka bautawa mutane tukunna in ma za ka nemi kuɗi.